To, a iya cewa tsugunne bata ƙare ba. Gulma ce a cikin masana'antar Kannywood, ko kuma a ce munafunci, ko kuma a ce faɗar gaskiya. Wasu abubuwa da suke faruwa da rigingimu a cikin masana'antar Kannywood, musamman ɓangaren mata. Ana iya cewa wasu matan sukan yi wa matan sinacin. A nan ne dai aka hango Shafawali, ko kuma a ce an hango Aisha Humaira tare da Shafawali, a inda ake tunanin tana ƙoƙarin amsha namba wayar Shafawali. Ma'ana dai a iya cewa Hafsa Idris ankar, ma'ana ki ankare. Kamar da aka sani dai, akwai ƙorafe-ƙorafe dama da mata sukan yi a cikin masana'antar Kannywood, wanda kuma an yi ƙorafi akan wannan jaruma Sama M Inuwa, wanda kuma tana ganin cewa ta fito a cikin wata waƙa, sai abin ya kasance mata kamar cin zarafi da cin mutunci. A iya cewa an dakatar da ita kwanaki a masana'antar Kannywood, amma kuma an zo wata gaba da abin ya zame mata alkhairi. Hakan dai ake ganin mata a cikin masana'antar suna ƙoƙarin amsha wayar wanda ya tsallake. A iya cewa dai Rahama Sadau, fitowar daga gidan miji na farko da wannan shiga da ta yi, ake ganin cewa ta tsallake. A nan fa ake tattara ruwan karɓe wayarta. Wacce magana ta Aisha Humaira da karɓa lambar wayar Shafawali wani abu ne wanda a iya cewa ita ma Aisha Humairan tana daga cikin attajirai a cikin masana'antar Kannywood, sannan mijinta yana daga cikin attajirai a cikin wannan masana'anta. Idan ta amsha lambar wayar, a iya cewa ba ƙoƙarin raba su take yi da Hafsa Idris ɗin ba, ita ma dai wani content ɗin nasu sakan haɗa. Kamar yadda ku danna subscribe don ci gaba da ganin abin da yake faruwa.